Mutuwar zuciya ce matashi zai tattaki tun daga jihar Legas ya zo har jihar Kano wai da niyyar ga Sarkin Waƙa. Wannan mutuwar zuciya ce, ba soyayya ba ce ba. Kamata duk wanda ya zo irin wannan ma kamata a haɗa shi da hukuma, saboda ai rashin hankali ne, ko kuma a kai shi asibiti a duba shi. Kun ga dai tun da nake gabatar da bidiyoyi na ban taɓa yin rantsuwa kan bidiyoyin da nake gabatarwa ba, amma wallahi wannan abin gaske ne, life ne ya faru. Ran nan cikin satin nan wani ya zo min shago ke cewa na Allah Abdul Turaki, na zo ne ka haɗa da Sarkin Waƙa. Na ce me ya faru zan haɗa ka da Sarkin Waƙa? Sai ce mun wai ya zo tun daga Nasarawa Lafiya ne na son ya gan shi. Na ce to kuma baka sani za ga mutum ba za ka taso tun daga Nasarawa Lafiya ka zo neman shi jihar Kano? Sai ya ce min eh wallahi da kwai dalilin nisa. Na ce to ka faɗa min dalilin. Ya ce ba zai faɗa min ba. Daga baya sai ke faɗa min dalilin, wai kun ji wai bashi ne mai yawa, wai ɗan kasuwa ne shi, bashi ya mai yawa, shine ya zo yake neman Naziru Sarkin Waƙa ya biya mai. Ina buɗe baki na ce Naziru Sarkin Waƙan gwamnati ce shi da yake jiran kowa ya zo da buƙatunsa ya biya mai? Sai ya ce min a'a. Sai na ce to don me yasa ba za ka je ka nemi kuɗi ka biya su bashin su ba? Wa wallahi yayi nema yayi nema bai samu. Na ce ka je ka biyan uwa ka bi dangi mana su biya maka bashin, wanda yan uwa da dangi gabaki ɗaya shi yake ɗawainiya da su. Na ce to wannan mutuwar zuciya ce, matashi ne fa dan kare da irin bijimin matashin nan, kusa a matasan ma akwai bijimi wanda yanzu in ya sunkuya daga nan aka bashi garma zai maka noma tun zai ɗau kunya kunya daga nan har zuwa Zurot ba tare da ya gaji ba. Sai abin ya ban mamaki, sai gan irin alamun raina dan ɓaci. Nake cewa a matsayinka na matashi ka zo kana maula ka kashe kanka zuciya ka ce ka taso daga wani gari wani Nasarawa State ka zo nema a taimaka maka, wannan mutuwar zuciya ce. Kaza da kaza dai ga alamun dai ban anshe shi a yadda ya kamata ba, shi a tunaninsa kenan. Sai yake cewa wace shawara zan bashi? Nake cewa wace shawara kuwa zan baka? Ka koma garin ku kawai ka cire kanka wannan mutuwar zuciyar, ka je ka nemi kuɗin mutane ka biya su ka ci gaba da business ɗinka. Wallahi wai sun hana shi zama sakat a garin. Na ce to shikenan, sai ka nemi dako a nan jihar Kano ka samu gurin da zaka dinga zama kana kwana. Wasu yake ƙara gaya min wallahi inda ya kwana ma wai mai dan sauran da ya ɗauko shi daga tasha shi ya bashi wajen kwana da daddare, wai da sassafe to guri na. Na ce to ni dai ba wani shawara da zan baka, ba wani taimako da zan baka, ka je ni dai shawar da zan baka ɗaya ce, ka cire wannan son zuciya, ka cire wannan mutuwar zuciya da ta shiga zuciyarka, ka je ka nemi kuɗi domin ka biya bashi kuma ka ci gaba da business ɗinka. Wallahi irin wayannan ma kamata ya kuma daina saurara su in suka zo ku. Ni ma fa sun mun kan tawaye lokacin da nake a shugaban ƙungiyar kare mutuncin farko farkon nan, sun mun kan tawaye, sai mutum ya zaro abu kamar rasa ma sai ya zana, ni kaina an kasa gane kaina, amma yanzu ba maka ido jira yake ka ɗau kuɗi ka bashi. Ko kuma ka ji mutum ya maka waƙa ya zo ya tunano cewa in ya zo ya kawo maka waƙan nan wasu mahaukatan kuɗi za ka bashi kaza da kaza. Sai yasa daga ƙarshe na bidiyo nake cewa ƙungiyar kare mutunci ba ta ba da kuɗi, ko mai kai mata ƙungiya kai wa hidima. Kowa ya san wannan tun daga ranar na cire kaina daga wannan tashar ɗin. Ko kayo zane, ko ka kawo award, ko kuma ko kayo waƙa, sai dai kawai a posting ɗinta ɗan yi promoting ɗinka a matsayinka na matashi wanda yake ƙoƙarin kare kansa.